بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Malawi da yake Barnawa Kaduna, domin ci gaba da karatu a wannan littafi mai tarin albarka, Kitabut Tauhid na mujaddadi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ya zo ya yaƙi shirka da bautan gumaka da kaburbura na waliyai da salihai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani a satin da ya gabata. Lokacin da ya fita neman ilimi, a hanyarsa ta neman ilimin nan ya haɗu da shirka nau'i nau'i da ake yi a ƙasashen musulmi. Wannan shirkan kuma kamar neman agaji da taimakon matattu, ciki har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wasu kaburbura da aka ce na sahabban manzonsa ne sallallahu alaihi wasallam. Mutane sukan je, musulmi, sai su zauna suna bautansu. Kuma har yau ɗin nan, yau ɗin nan da muke ciki, ana wannan abubuwan a ƙasashen musulmi. A nan kusa da mu a ƙasar Sokoto har yau ana bautan kaburbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya la'anci Yahudu da Nasara domin sun riƙi kaburburan annabawansu sun mai da su wuraren bauta. Saboda wannan dalilin Allah ya la'ance su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a yake cewa, ya Allah, ina roƙonka kada ka sanya kabarina ya zamto wurin da ake idi, wato ake zuwa domin a zo a yi bauta. Kuma Allah ya kare manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai je ya ce wai yana bautan kabarin manzon Allah. Allah ya kare annabi. Shi yasa annabi kuma sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ba a yanke gari ake cewa ko me da Hausa, wato ba a shirya tafiya ta ibada sai zuwa wurare uku: da masallacin harami na Makka, da masallacin harami na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Jerusalem. Amma mutum bai tashi, Kudus, bai tashi ya ce zai je ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haram. Sai dai ka je masallaci. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun ga daga cikin fatawa da nake iya tunawa malamin mu ya ba da kwanakin baya da dadewa, wannan occupation da ake yi na Jerusalem, da muna da wayo musulmi da mun ƙara ƙarfafa ziyarar masallacin, pilgrimage zuwa masallacin. Inda muna yin haka zai zamto to kai ɗan Najeriya ka je, kai ɗan wancan ƙasan ka je. Israel ba tana kashe su ba ne saboda Palestine ne da sauransu. To yanzu akwai ƙasashe da yawa a wajen za ta kai hari, zai mata wahala. Kun gane? To wannan tauhid ɗin nan, idan kuka lura da littafin nan, ɗan ƙaramin littafi, yawancin littafan da suka sauya al'umma ɗan kaɗan ne, watan ba manya-manyan littafai ba ne. A ƙasar Hausa, littafin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi amfani da shi ya canja al'umma daga bautan gumaka da malamai da kaburbura da waliyai zuwa ga bautan Allah shi kaɗai, al'aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a, kamar wannan yake ɗan ƙarami, shi ma ɗan ƙarami. Wannan yana nuna mana cewa kuma bambantawa. Akwai sanda Dr. Ahmad yake ce mana, idan kana karantar da mutane, kana ba su saƙon Allah ko, to ka ba su saƙon Allah a yanda yake. Saƙon Allah bai buƙatan kwalliya da ado, kai ta ƙawata shi da zancenka da zancen wasu. Ka ba su saƙon Allah yanda yake. Ƙarfin Allah yana tare da ƙarfin maganarsa, sai ya canja su. Na taɓa jarraba wannan. Akwai sannan lokacin ina NYSC camp a Jos. To sai aka zo ana final parade kafin washe gari da za a yi da gwamna zai zo ya kalla. To sai aka samu wani matsala, an yi latti haka har abun ya yi gab da magariba. Lokacin ana sallar kamar yanzu ne.
Ana sallar magariba da wuri. To sai captain ɗin da yake kula da camp ɗin sai ya ce ba za a je a yi sallah ba sai an gama abin da ake yi. Wannan abun da ya yi sai tayar da ɗan rikici haka a cikin, kuma kun san Jos. To yaran manya da sauransu da haka aka yi wayoyi, sai ga waya daga Abuja a kira shi, kada ka sake, aka ja kunnensa. To da yake shi ma kuma ya iya siyasa, sai ce to duk ranar Asabar ana morning meditation ai ko da aka fito da safe ɗin nan, dan wannan abun da ake kafin rana ta fito a daga tuta. Sai ce to duk ranar Asabar za a samu mutum musulmi guda ɗaya, za a samu mutum Kirista guda ɗaya, kowa zai zo ya bayanin addininsa saboda a ƙara fahimtar juna. Sai sa wannan tsarin. To sai aka ce ni in wakilci musulmi in yi bayani. To da na zo ina zan shirya bayanin da zan yi, sai na tuna wannan magana: ka gaya musu saƙon Allah, ka gaya musu saƙon manzon Allah, ka cire maganganunka. Sai na yi haka. Iya abin da na faɗa, ayoyin da suke cikin Qur'an da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi a take muka samu mutum biyu sun musulunta. A take mutum biyu. To wannan shine abin da nake so in fahimtar da mu. Idan kuka lura da littafin tauhidi, maganar Allah da maganar manzon Allah biyun nan su ne. Mun fahimta? Ba ra'ayi, ba ra'ayi. So wannan shine abin da muka zo mu koya. To al'umma tana cikin duhun jahilci da shirka da kafirci, tana buƙatar wannan ilimin a koda yaushe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan kowane ƙarshen shekara 100, kowane ƙarni ba, Allah yakan aiko wani mutum da zai jaddada wannan aƙidan nan, wannan addinin musuluncin nan. Kuma mun gani, ga su Ibn Taymiyyah, ga su Muhammad ibn Abdul Wahhab, ga su Dan Fodiyo a ƙasar mu, ga su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk sun yi aiki, Allah ya karɓa musu. Mu ma kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki kuma ya karɓa mana. To malam ya ce mana bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sa wasiƙa da ya zai rubuta wa mutane, sarakuna da sauransu, yana fara da bismillahir rahmanir rahim. Amma ba shi yake rubuta da hannunsa ba, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, sharafan daraja gare shi. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma shi a wajen shi daraja ce. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Kafin Alqur'ani baka rubutu, baka karatu. Idan lartabal mubtilun, da waɗanda suke neman ɓaci ga addinin nan, suke neman su lalata addinin nan, da sai su yi shakka, sai su ce zuwa kai daga da shi daga wajen ka, to zai ma rubutu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine Allah wanda ya aika zuwa ga al'ummiyin, mutanen da ba sa rubutu ba sa karatu, rasulan, dan aikensa, minhum, daga cikinsu, irinsu. Annabi Muhammad baya rubutu. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Bai karatu bai rubutu, amma daraja gare shi. Amma mu kuma aibu ne mutum bai iya rubutu bai iya karatu ba. Shi yasa farkon revelation shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba coincidence ba ne annabin da bai rubutu bai karatu ya zama wahayin shi na farko kuma shine yi karatu. Kuma Allah da ya ce iqra, umurni ne mutlaq sakakke, ba a gaya ma me za ka karanta ba, komai komai ya halatta ka karanta, komai. Shi yasa malamin da yake cewa al'ulumu salasa, ilimi iri uku ne, aqliyun mahad, akwai na hankali zalla, la yahuddu shar'u alaihi, watan shari'a wai bata kwadaitarwa ai, wannan kuskure ne. Yake cewa kal hisabi wal handasa, kamar mathematics da engineering. Waɗannan afkar ɗin nan, shi yasa duk wanda ya ce wai ahlus sunna wahabiyawa, kuna ji ana wahabiyawa ko? Watan wanda suke bin karantarwar wannan mai littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab, duk wanda ya ce su suka kawo terrorism, to ƙarya yake. Saboda wanda ya faɗi wannan maganan Ya zo tun kan Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda yake cewa shari'a ba ta kwaɗaitarwa mutum ya karanta mathematics ko engineering. Kuma a ina ne ƙarfi yake? Cikin mathematics. Ina ne ƙarfi yake? Cikin engineering. Faɗan da aka yi da Israel da Iran, me yasa Israel ta ce a zauna lafiya? Me yasa? Saboda an yi matching energy ɗinsu. Ko? An yi matching energy ɗinsu. Da Trump yake cewa ma za mu ɗauki sati ɗaya mu duba mu ga abin da ya kamata. Mayor ɗin Tel Aviv ya ce sati ɗaya ya yi yawa. Abubuwa za su iya faruwa a sati ɗaya. Saboda an ɗanɗana musu kuɗarsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ku tanaji abin da za ku iya na ƙarfi, ku tanada ma kuffar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala innal quwwa ar-ramy. Ƙarfi yana cikin jifa. Lokacin mashi ko, amma ba mashi ba ne yau ai. Kowa ya san menene ake jifa da shi. Da Allah ya ce ku tanaji ƙarfin nan, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum, za ku tsoratar da maƙiya Allah, za ku tsoratar da maƙiyanku, wa akharina min dunihim, za ku tsoratar da wasu ma wanda ba su ba, la ta'lamuna, maƙiyanku ne amma ba ma ku san su ba. Allahu ya'lamu, amma Allah ya san su. Idan kuka yi haka, to idan suka gane cewa ba za su ci abinci a kanku ba, za su nemi zaman lafiya. Sai Allah ce wa in janahu lis-salmi, ayan gaba, in suka karkata cewa a zauna lafiya, to ku zauna lafiya. Ina ta'addanci yake a addinin musulunci? Babu. Amma America ba ta da Ministry Defense? Eh, tana da shi ko? Russia fa? China fa? Amma wani da ya raina musulmi sai ya ce wai musulmi wai suna magana akan yaƙi. Akwai wanda ba su da yaƙi ne? Duk al'ummar da ba ta da yaƙi ba ta da ƙarfi. Ba ta da ƙarfi. Me yasa kowa yake son nuclear weapon? Saboda in na san kana da shi, ba zan attacking ɗinka ba. Ba zan yi ba. Mun fahimta? Saboda haka maganar cewa kullul ulumi siwal qur'ani mashghalatun illa al hadith wa illa al fiqh fi ad-din, al ilmu ma kana fihi haddathana wa ma siwa dhalika waswasu shayatin, wannan maganar an ɗauke ta out of context, ana jingina ta zuwa ga Shafi'i cewa dukkan wani ilimi wanda ba Qur'ani ba ne mashghalatun, kawai ɓata lokaci ne, illa al-haditha wa illa al-fiqh fi din, sai dai ilimin hadisi sai kuma fiqh, su kadai ne ilimi. To da musulmi suka ɗauki wannan out of context, sai suka daina medicine. Shafi'i yake cewa babu wani ilimi bayan na shari'a da yake da darajar ilimin medicine. Ya ce sai dai abun baƙin cikin shine kafirai sun wuce mu a ciki, sun wuce mu a ciki. So kun ga illan da rashin fahimtar ilimi ya mana ko? To haka a tauhidi aka samu matsala. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai karatu, bai rubutu, amma al'ummarsa dole ta yi karatu, dole ta yi rubutu, dole ta yi karatu, dole ta yi rubutu. A cikin littafin The Jewish Phenomenon, Seven Keys to Success in Jews, daga ciki aka ce shine ilimi is wannan wealth is portable, shine ilimi. Suka ce wealth is portable, it is knowledge. To mu yau mun mai da ilimi commercial, da bokonmu da islamiyyarmu duka ya zama commercial. Mutane neman kuɗi kawai ake da shi, babu quality. Ga makarantu nan ko ta ina, amma mutane ba su da ilimi, da na bokon da na addini duka babu. Universities ɗinmu, in ka je ka duba curriculum, za ka ga outdated. In akwai abin da ya wuce outdated ma shine. Akwai sanda muka je wani review na wani curriculum na soil science a Imo. Professors ɗin da muke aikin tare da su, da shi aka karantar da su tun 85, 84, da shi curriculum aka karantar da su. Wanda yake karanta computer science zai ga ana karantar da basic, har yanzu ana karantar da shi wai as programming language. Duniya ta tafi, mu muna nan a baya.
Babu ilimi na addini, babu ilimi na zamani. Wannan shine abin da ya same mu a ƙasar nan har yau muke tsoron Trump. Ba wanda cikinsa bai kaɗa ba. Ko akwai? Me yasa? Saboda ba ka iya kare kanka ba. Ba ka iya ba. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ɗaga darajar addinin musulunci da irin su Umar da irin su Hamza, ya kawo masu kuɗi su Usman, su Abdurrahman ibn Auf. Ga kuɗi, ga masu zuciyan yaƙi, ga masu ƙarfi, ga masu ilimi, haka aka tafi da daula. Shi yasa Ibn Ashur yake cewa jalalatu hadha din, girman wannan addinin ya wuce istinjaduhu man yanfuzuhu aw yadfa'u anhu. A ce wannan addinin sai ya nemi taimakon wani wanda zai zartar da shi, sai ya nemi taimakon wani wanda zai tunkuɗe masa cuta, wannan ba musulunci ba ne. Bayan Allah ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Me yasa Annabi Isa bai samu nasara ba akan mutanensa? Saboda bai da daula, bai da ƙarfi. Annabi Musa, partially Annabi Musa akwai law a lokacin shi, amma iya abin da za ta ma shine idan mutum ya yi laifi sai a ce to an tura shi exile, an cire, an fitar da shi daga gari, amma iya abin da za ta iya kenan. Amma Islam sai ya zo dinun wa daula, addini ne kuma da ƙarfi, strength. To duk lokacin da muka sake muka ce kawai mu addini ne, mun zama monks ko ba mu da ƙarfi. Sai mun haɗa duka biyun, ya zamto muna da ƙarfin da za mu kare addinin mu, ba wai mu cutar da wani ba, mu kare addinin mu, ba wai mu cutar da wani ba. To wannan shine musulunci yastaqir, zai tabbata. Mun fahimta? Amma idan ba mu da wannan, kowa zai zo ya gusar da musulunci, kowa zai zo ya gusar da musulunci. Mun gane? To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amrin ziba lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Wata riwaya bilhamdulillahi rabbil alamin fa huwa abtar. Duk wani abu da yake da muhimmanci da aka zo fara shi sai ba a ce bismillahir rahmanir rahim ba a farkon shi, to qalilul baraka, shine abtar, zai zamo mai albarka yar kaɗan. Shi yasa littafai za mu ga malamai su ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Sun yi aiki da duka hadisai guda biyun kenan. Shi bismillahir rahmanir rahim suna kiran shi al-ibtida'ul haqiqi, alhamdulillahi rabbil alamin kuma al-ibtida'ul idafi. Mun fahimta? To shine ne ya ce alhamdulillah, ko dukkan godiya da yabo da zuga da ba da girma na Allah ne shi kaɗai. Shi yasa a larabci idan mutum ya ma abu zaka iya ce mai ashkuruka, ina maka godiya, amma ba zaka ce ahmaduka ba, saboda alhamdu lillahi na Allah ne. Mun fahimta? Sai ka ce ashkuruka, ko ce shukran laka. Mun fahimta? Ba za ka ce hamdan laka ba, Allah kaɗai ake ma alhamdu. Mun gane? Wa sallallahu ala Muhammad, kuma Allah ya yi addu'a ko ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, ya yi addu'a ga iyalansa ko kuma mabiyansa. Al a larabci tana da ma'ana guda biyu, ko iyali ko kuma mabiya. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Allah yana ba mu labarin mutanen Fir'auna ko? Sai ya ce annaru yu'raduna alaiha, za a dinga bujiro musu da wuta kafin ranar kiyama fa. Yanzu haka da suke a macen nan ana bujiro musu da wuta ghuduwan, da safe, wa ashiya, da kuma yamma. Wa yawma taqumu sa'a, a ranar kuma da kiyama za ta tsaya, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ku shigar da mutanen fir'auna. Alu fir'aun ba iyalinsa ba, saboda matarsa ta yi imani ko. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'at fir'aun idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. To al ma'anan shi mabiya. Saboda haka Allah ya addu'a ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa wasallam, kuma Allah subhanahu wata'ala yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu tauhid.
Wannan littafin zai karantar da mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, yadda za mu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya fara da kawo mana aya, wa qaulullahi ta'ala. Kun ga wajen ko? Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halicci aljanu ba, ban halicci mutane ba, illa liya'budun, sai dai domin su bauta min. Nan Allah yana gaya mana dalilin da yasa ya halicce mu. Shine me? Bautar Allah. Amma wannan alhasru ɗin nan, Allah ya yi alhasru ne a nan wajen ba wai don ya ce mana iya wannan ita ce hikimar halittar mu ba, bauta. Dan da wannan misali, in wani ya ganka kana ɗan nishaɗi, don wannan aka halicce ka. Idan mun fahimce shi cewa wannan hasr ɗin haƙiƙi ne, to wani zai tunanin musulmi bai da dama ya yi wani abu kuma sai bauta, wanda ba haka ba ne. Musulmi yana da dama ya nishaɗi, kana da dama ka ɗan kalla movie ko kana da dama ka ɗan kalla ƙwallo, ka ɗan buga ƙwallo, duk Allah ya halatta maka, sai dai an sa sharuɗɗa, amma duk ya halatta. To dalilin saukar da wannan aya, za a baya muka koma baya, Allah ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba a taɓa aiko wani annabi ba, ba a taɓa aiko wani manzo ba kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, face mutanen shi sai sun ce mai sahir, mai sihiri ne shi, aw majnun, ko sun ce mahaukaci ne shi. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Haka suke ce ma Annabi Muhammad, ya kai wanda aka saukar wa alqur'ani azzikr, ambato ko, innaka lamajnun, lallai kai mahaukaci ne. Haka suke gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa mai da hankali akan su? To bari in gaya mana wani abu. A lokacin da ka nuna wa mutum weakness ɗinka, to zai amfani da shi dinga cutar da kai. Bari mu baku misali. Lokacin da aka kashe Deborah, kun san Deborah ko? Da aka kashe ta a Sokoto, cewa a group chat ɗinsu a makaranta ta faɗi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maimakon ɗaliban su kai ƙaranta ga hukumar makaranta, sai suka ɗauki mataki a hannunsu, sai suka kashe ta. Yau wannan abun da suka yi, musulunci bai yarda da abun nan ba, bai yarda da abun da suka yi ba. Ko da sunan waye kai, musulunci bai yarda ka kashe wani ba, bai yarda ba. Yanzu da zaka zo ka kama mutum da matarka a kan gado, ga ka ga su iyanan, ga sunan ka gansu, ga aikin suna aikatawa, musulunci bai yarda kai komai ba, sai dai ka je ka nemo shaidu ka kai su kotu. Shine abin da musulunci ya yarda. Da za ka kashe su, to kai laifin da ka yi ya fi girma a wajen Allah sama da nasu. Su zina suka yi, kai me ka yi? Kisa. Laifin ka ya fi girma. Mun gane? To Allah ya gaya mana, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi. Idan wani abu ya zo musu, al'amari ya zo musu, al'amarin nan na zaman lafiya ne ko na tsoro ne, adha'u bihi, sai su ta yadawa, ta yada. Haka muke a WhatsApp ma yau ko? Da an turo ma abu na tsoro ne ko na security ne, sai ka ga forwarded many times ko many many, mai ta yadawa. Maimakon da aka tura ma security, ba suna da contact ba, suka yi forwarding kai ma. Shine Allah ya ce walau radduhu ila rasul, inda a ce sanda suka ji wannan abun sun maida shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila ulil amri minhum, sun maida shi zuwa ga majibinta al'amura cikin su, shugabannin su ko masu ilimin su, malaman su, aka ce a cikin tafsiri, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da malaman da Allah ya ba su ilimi na fahimtan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sun gaya musu ga abin da ya kamata ku yi. Amma sun yi, sai suka ɗauki doka a hannunsu, sai suka kashe ta.
Bayan Allah yake ce mana latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi tabbas za a jarabce ku cikin dukiyarku, cikin rayukanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma wallahi za ku ji daga mutanen da aka ba su littafi kafin ku, wa min alladhina ashraku, da waɗanda suke mushrikai, azan, cutarwa, kathira, mai yawa. Haka Allah ya gaya mana a Ali Imran. Za su dinga faɗan abubuwan cutarwa gare ku, ga addinin ku da yawa. Sai Allah ce wa in tasbiru, amma da za ku yi haƙuri. A'a, mu in an taɓa Annabi Muhammad ai hankalinmu ma gushewa yake yi. Hankalinka gushewa yake. Yanzu gashi wannan propagandan da Krista suka kai America, daga cikin abin da ake sukan mu da shi shine har da kashe yarinyar nan, kuma za mu iya wanke hannunmu a ciki? Ba za mu iya ba. Wawayen cikinmu sun ja mana. Wawayen cikinmu sun ja mana. Ba a kashe rai. Ba wanda yake da dama ya kashe wani. Idan ka ga wani abu mutum ya aikata wanda hukuncin shi kisa ne, kotu kake kai ma alƙali. Shi alƙali shi zai yanke hukunci. Mun gane? Saboda haka rai ba abun wasa ba ne. Na baba.
Wannan bayani mun fahimta. To, tunda aka yi su musulmi kuma da kuma wanda ake ake kashe mu kuma na kashe mu su kuma yana
Su musulmi da ake kashe su, shikenan sai ku samu shugabanni, ku sa shugabannin da za su kare jininku, za su kare dukiyanku, za su kare mutuncinku. Abin da za ku yi kenan. Ku zaɓi shugabannin da za su kare jininku, za su kare dukiyarku, za su kare mutuncinku. Ku sa ƙasar ta yi kyau, kowa ya gyaru, kowa ya gyara, a gyara ƙasar gaba ɗaya, duk za a daina waɗannan abubuwa. Na'am baba.
Ka sanya kyau. Wannan tunda ai ana amfani da
Na'am. Ƙwarai.
To wanda misali da
Sai su kama musulmi sai su kashe. Sai su kama musulmi su kashe.
Sai aka kama kashe.
Sosai, sosai. To a lokacin da wani ya tare ka ya kashe ka ko ya ƙona motar ka ya kashe musulmi, abin da yake wajibi a kanka har a wannan lokacin shine ka kai wa hukuma. Hukumar nan za ta yi abin da ya kamata ko ba za ta yi ba, kai iya naka ka kai wa hukuma. Sabida idan kuma ka ƙara ɗaukan doka a hannunka, aka ƙara salwantar da wani ran ta dalilinka, yanzu wannan jinin yana kanka. Mun gane? Kun gane tambayan baba? Mutanenmu da ake kashewa. To shin yanzu za mu naɗe hannunmu ne mu yi haƙuri ko kuma za mu ɗauki fansa? Mun fahimta? Ko za mu ɗauki fansa ne? Abin da yake wajibi a kanmu shine mu kai wa hukuma ga abin da yake faruwa, kuma mu dinga tara data. In an kashe mu, akwai san labari ya zo mana za a kashe musulmi a Jos ɗin, amma sai da gwamnati sai a haɗu da mutanenmu da ba su da basira, sai a ce a yi sauri a je a birne su kada hankalin mutane ya tashi a yi rikici. Wannan kuskure ne. A'a, in an kashe ku, ku tara duk sunan wanda aka kashe. In mutum ɗaya aka kashe, mutum ɗaya ran shi musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi ɗakin Ka'aba. Ran musulmi ɗaya da aka kashe wanda an rusa Ka'aba. Ku tara ku miƙa wa hukuma. Hukumar nan za ta yi abin da ya kamata ko ba za ta yi ba, ku iya naku kenan. Sauran kuma ku yi haƙuri har ranar da Allah zai kawo muku mafita. Mun manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa zulzilu, da shi da sahabbansa Allah ya jarabce su, aka girgiza su har suka ce mata nasrullah, wai yaushe taimakon Allah zai zo. Duk an yi wannan mob killings ɗin da ake yi mana, duk an musu a can, duk an yi. Amma musulmi ba ba shi dama a matsayinka na fard ɗan adam kai kaɗai, ba baka dama ka ɗauki doka ka kashe wani ba. Mun fahimta?
Har gwanda mu zo irin rana ta yau ɗin nan da mun zo ne da cewa gashi suna ta kashe mu, suna ta kashe mu, su kuma ba za su iya producing instance ɗaya da mu muka kashe su ko da in retaliation ne, ba za su iya ba ko? To wallahi da ya fi mana alkhairi, da ya fi mana alkhairi. Gwanda kai ka je jininka a hannun wani gobe kiyama da ka je gobe kiyama kuma akwai jinin wani a hannunka. Mun gane karatun? Jini ba wasa ba ne, kamar yadda za mu ga ayoyin gaba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa alaikum assalam. Na'am malam.
Kada kuma wanda ma'ana kar wannan bayanin da malam ya zama muna kallon shi a matsayin yayin da kuma aka tasan mana ana nufin ƙauna. Ma'ana mu tankwashe hannayen mu kawai sai abokan gaba su faɗo mana, ga su muna da damar da za mu kare kanmu suka taso mana. Kawai sai mu tankwashe hannayen mu.
Shi yasa na yi muqaddima ko na kawo ayan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. In barawo ya san gidanka akwai bindiga, ya ji labarin ka taɓa harbe wani ma, zai shigo? Ba zai shigo ba. Mun fahimta? Ba zai shigo ba. To yanda suka shirya muku, Allah ya ce kuma ku shirya musu haka. Addu'a ba ta magani a irin wannan yanayin, ba ta magani. Wani irin addu'a ne ba ma Yahudu da Nasara a masallacin Harami? Allahumma alayka bil yahud. Ba irin kira'ar da ba a yi ba, amma ƙarfi suke ƙarawa. Saboda haka Allah ya san ina ne addu'a za ta yi aiki, ya san ina ne addu'a ba ita ake buƙata ba, sai ya ce ku tanadan musu shiri yanda suka tanadan muku shiri. Wannan shine. Mun fahimta ko? Amma don sun kashe mana wani kuma mu ɗauki ake cewa jungle justice, wannan Islam la yarda bi hada abadan, bai yarda da wannan ba. Mun fahimta? Mun gane karatu? To Allah ya taimaka mana. To dalilin da yasa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mini. Mushrikai sun kasance suna bautan aljanu, sun kasance suna bautan aljanu. Mun fahimta? Sun kasance suna bautan aljanu. Allah ya ce wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, shine Allah subhanahu wataala wanda ya saukar da ruwan sama daga sama. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay. Allah ce sai muka fitar da wannan ruwan saman, muka fitar da tsiron kowane abu. Fa akhrajna minhu khadira, sai muka fitar da green, abubuwa da suke kore. Nukhriju minhu habban mutarakiba, muna fitar da daga shi koren kuma habban, ƙwaya da yake mutarakiba, arranged. Wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya, daga palm trees kuma Allah ya ce muka yi clusters ɗin dabino mutara daniyatan, ga sunan kusa kusa. Duk wannan Allah yana gaya mana ayyukan shi ko? Wa jannatin, Allah ya ce kuma muka halitta muku gonaki, ga sunan gonaki, min a'nabin, na inabi, waz zaituna, da zaitun, war rumana, da rumman, mushtabihan, masu kama da juna, ga ganyayyakin su nan suna kama da juna, wa ghayra mutashabih, amma ɗanɗanon su da kayan marmarin su daban-daban. Allah ya ce unzuru ila thamarihi, ku kalla thamarihi, kayan itacen shi, idan asmara, a lokacin da ya fitar da su, wa yan'ihi, har zuwa lokacin da zai nuna. Inna fi dhalikum laayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke masu yin imani. Sai Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka al-jinna wa khalaqahu. Bayan Allah duk yayi waɗannan abubuwa, inna Allaha faliqul habbi wan nawa, Allah yake fasa, ku ga ƙwallon dabino, in aka ce ka sa abu ma ka fasa shi da ƙarfi, zaka sha wahala still kafin ka yi ko? Ballantana a ce da haƙori ake so ka fasa shi, amma Allah yana fasa shi cikin ƙasa. Duk Allah shi yake wannan. Wa huwa alladhi ja'ala lakum nujuma, ya sanya mana taurari, litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Da taurarin nan muke shiryuwa mu gane hanya kar mu bace a duhun teku da duhun sarari. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun ko? Allah duk ya mana waɗannan abubuwan. Ya saukar da ruwan sama, ya gaya mana, ya fitar da gonakin nan da shukokin nan da komai da komai. Amma mutanen nan saboda rashin kirkin su, ja'alu lillahi shuraka aljinna, sai suka sanya wa Allah kishiyoyi daga aljannu. Allah ya ce wa khalaqahum, bayan ni ne na halicce su da su da aljanun. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, suka kirkiran masa ƴaƴa banina, ƴaƴa maza, suka ce Uzairu da Isa ɗan Allah ne ko? Wa banatin, suka ƙirƙiri ‘ya'ya mata, suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, har Allah yake cewa astafal banati alal banin. To idan ma har hakan ne, sai Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata ya bar maza? Bayan da maza ake yaƙi, kuma kun fito yaƙan Allah, sai ya zaɓi ‘ya'ya maza, mata sai ya bar maza? Malakum kaifa tahkumun, Allah ce me yake damun ku, wai yaya kuke lissafi ne? Kun gane? To mutanen nan sun sanya wa Allah abokan tarayya daga aljanu. Malam Abubakar Gumi a Raddul Azhan ya ce ta hanyar sun yi imanin sun mallaki cutarwansu da amfaninsu. Ya cikin Raddul Azhan. Sun yi imanin aljanun nan da suke bauta ma tare da Allah ko za su iya cutar da su, za su iya amfanar da su. Saboda ma'anar ibada a larabci shine russunawa wanda kake tunani ko ka ƙudurta cewa ya mallaki cutar da kai ko ya mallaki amfanar da kai, mallaka ta dindindin, shine bauta. Ba wai sai ka zo ka masa ruku'u ba, ba wai sai ka masa sujjada ba. Da ka ƙudurta cewa wane ya mallaki cutar da ni ko ya mallaki min amfani, shikenan ka bauta masa. Yana Ibnu Ashur ya kawo a cikin At-Tahrir wa Tanwir. Shi yasa Allah yake tambayan su mala'iku ko wa yawma yahshuruhum jami'an, ya tara mala'iku duka sai ya ce ku ne kuka ce wa bayina ɗin nan a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, bayina ɗin nan ku suka kasance suna bauta ma? Sai su ce subhanaka anta waliyuna min duni. Tsarki ya tabbata gare ka Allah, kai ne majibincin al'amarin mu koma bayan su. Bal kanu ya'buduna jin, sun kasance suna bautawa aljanu ne. Me bautan aljanun? Sun yi itikadin aljani zai iya cutar da su, sun yi itikadin aljani zai iya amfana da su, shikenan sun bauta ma aljanu. To nan Allah sai ya fara ambaton aljanu a ayan wa ma khalaqtul jinna, sai ya gaya mana cewa aljanin ma ni na halice su, da ku da su duk bayina ne da za ku bauta ma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aljannun su ma ba su fita daga cikin bautata ba, bayina ne. Da kuma suna iya yin wani abu a matsayin ka na musulmi lokacin da ake ta yaƙoƙan nan, ka taɓa ji an ce ga rundunar aljani ta zo ta taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba sa iya riƙe abu fa, ko takobi ba za su iya riƙewa ba, za su iya komai ba. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya taimake ku a wurare da yawa, ya ƙoƙa da yawa. Wa yawma Hunain, Allah ya taimake ku a ranan yaƙin Hunain, iz a'jabatkum kathratukum, a lokacin da yawan ku ya ruɗe ku har kuke cewa in dai wai don yawa ne ko ƙaranci za a ce za a ci mu da yaƙi, to banda yau, yau ga mu nan da yawan. Da kuka fito yin Muslim Muslim ticket, me kuka zo yi? Eh, nuna me ya amfane ku yau? Bai amfane ku ba. Musulunci is not about yawa, quality, ba quantity ba. Ga yaƙin nan sahabban manzo Allah suke cewa ba za a rinjaye mu ba yau, ba za a yi nasara akan mu ba yau, saboda wai ba mu da yawa, muna da yawa, yau za mu yi nasara. Da aka zo yaƙin aka ɗanɗana musu kuɗa su, aka galaba su, Thumma wallaytum mudbirin, suka juya a guje. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah sai ya saukar da sakinatahu, natsuwarsa, ala rasulihi, akan manzonsa, wa ala almu'minin, da mu'minai, wa anzala junudan lam tarawha, sai ya saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rundunar mala'iku da ba kwa iya ganin su, wa azaba alladhina kafaru, ya azabta waɗanda suka kafirta. Ba su kamar da aljanu ba, saboda ba sa iyawa, ba su da ƙarfi, ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa, ba su da ba abin da za su iya yi. Kun fahimta? To mushrikai sun yi itikadin cewa aljanun na yi, suna cutarwa, suna amfani. Sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Su ɗin bayina ne, yanda ba kwa iya cutar da su, ba sa iya cutar da ku. Kun gane? Kun gane karatun? Ma uridu minhum min rizqin, Allah ya ce kuma kana halitta ne ko kana kirkiran wani abu ne. Yanzu da muka yi artificial intelligence, me yasa muka yi? Economic purpose, don mu samu kuɗi ko? Ko ba shi ba ne? Mu samu abinci ko? To Allah ya ce ni ban halicce su don su yi komai ba sai don bauta. Shi yasa ba na buƙatar su wai a matsayin wanda zai kawo arziki ko kuma wanda zai bani abinci. Allah bai cin abinci. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan. Allah ce ka gaya musu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin koma bayan Allah ne zan riki ya zamto majibincin al'amari na? Fatiris samawati, bayan Allah shine ya ƙagi halittan sammai da ƙasai, shine fatir, wanda ya ƙaga. Sannan aka saukar da alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Kun san sahabin manzon Allah Abdullahi ibn Abbas ko? Dan baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abbas baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake cewa inni la'aral mauta fi wujuhi bani Abdul Muttalib. Shi daga cikin baiwar da Allah ya masa a familin Abdul Muttalib, idan wani ya tadiru mutuwa ta zo masa ko ya zo ya kalle ka, yana iya gane wannan rashin lafiyar na tafiya ne. Haka da ya shiga ya kalli Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi lahazatihi al-akhira, a final moments ɗin Annabi, da ya shiga ya gan shi, ya gane Annabi ba zai tashi ba. Sai ya zo ya samu Aliyu, sai yake ce ma Aliyu, zo mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam mu tambaye shi rabon mu. Aliyu ya ki. Yana cikin Al'awasim na Ibn al-Arabi. Watan abin da nake nuna muku ana wannan Ibn Abbas ɗin nan ya fi kowa sanin tafsirin Alqur'ani, amma bari ku ji abin da ya ce: kuntu la adri ma fatirus samawati wal ard. Yace asali ban san ma'anan wannan kalman fatir ɗin nan ba, ban san ta ba. Larabci ne ba, amma ya ce ban san ma'anarta ba. Hatta ja'ani a arabiyani, har sai da wasu larabawan ƙauye biyu suka zo, yahtasimani, sun samu saɓani, fi bi'rin, game da wata rijiya. Faqala ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce ana faɗartuha, ni na yi ta. Yace a lokacin na san ma'anar kalmar. To waye a cikin mu yau zai buga ƙirji ya ce a'a, ku bar ni da Qur'ani kadai, ina na iya larabci, zan fassara, zan gane me Allah yake so? Idan har Ibnu Abbas bai san ma'anar kalmar nan ba sai daga baya, waye kuma zai ce a'a, a bar shi da Qur'ani da hadisi kadai, bai buƙatan magabata, zai fahimci shari'an nan? Waye zai iya? Ko lugha arabiyyan babu da ita. Akan kasru ba duk mun rikice. Wani ya ce babu ranar da aka ce mutum ya tsaya da kasru, kuma akwai. Me dalilin? Lugha Arabiya. Wane ne musafir, matafi a wajen Larabawa? Shine mutumin da ba zai wuce kwana 3 ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara zuwa ga wannan, inda yake cewa idan baƙo ya zo maka, ka canja abincin gidanka har tsawon kwana nawa? Kwana 3.
Daga lokacin ya zama ɗan gari, ya san kasuwa. Me wannan ya nuna mana? Daga kwana ukun nan yana nan matafiyin, ya tashi daga matafi ya zama daidai da mu. Ba lugha Arabiya, ba iya larabci ba. Amma sai wani ya ce a bar shi da Qur'ani kaɗai, wani ya ce a bar shi da Qur'ani da hadisi kaɗai. Ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Dole sai mun koma mun bi magabata. Mun fahimta? Mun gane ko? To waɗannan mushrikai na Quraysh, Allah yake ƙagi halittan sammai da ƙasa, wa huwa yut'im, kuma Allah shi ke ciyarwa, wala yut'am, ba ce da Allah. Aka ce to daga cikin siffofin da zaka gane abun bautanka yana cin abinci. In yana da buƙata, in ya ci abinci kuma zai fitar da bayan gida, to wannan ba zai iya jibinta al'amarinka ba, shi ma ajiz, gajiyayye ne. Mun fahimta? To mushrikai, wa kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikin qatla auladihim shuraka'uhum. Allah ya ce kamar haka ne zayyana likathirin min al-mushrikin qatla auladihim shuraka'uhum, abubuwan da suke shirki da su na aljanun nan suka ƙawata musu cewa ku dinga kashe 'ya'yanku. Idan kuka ji jahilcin da Larabawa suka yi kafin zuwan musulunci, za ku yi mamaki. Idan an haifa wa mutum mace, to don tsoron kada ya faɗa zuwa ga talauci ko kuma don tsoron halin da yake ciki a yanzu, sai ya binne ta da ranta. Umar, har Umar fa Ibn al-Khattab ya aikata wannan laifin. Ya ce har ‘yata a lokacin tana share ƙasan da ina haƙa ramin fa, tana share ƙasan daga jikina, amma haka na sa ta a ramin na birne ta da ranta. Ko mutum ya rantse in aka haifa mai ɗa namiji zai kashe shi, kamar yadda Abdul Muttalib ya yi akan baban Annabi Muhammad, ya ce aka haifa masa shi zai kashe shi. Da aka haifa masa kuma sai Allah ya sa masa son shi, sai ya gagara. Shine sai ya fanshe shi da raƙuma 100, a haka aka samu diyya. Mun gane? Raƙuma 100. Liyurduhum, domin su batar da su, wal yalbisu alaihim dinahum, su rikita musu addinin su. Kuma sai su ce walau sha Allahu ma fa'aluhu, inda Allah ya so ai da ba mu aikata ba ma. Haka suke cewa. Kashe 'ya'yan da muka yi Allah ne ya so, ai shi sa muka kashe. Haka abubuwan da suke bauta ma koma bayan Allah suka zayyana musu, suka ƙawata musu, suka yi shirka iri-iri. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan aljanun da kuke suke sa ku kuna wannan abubuwan, su ma bayina ne, bauta mun suke yi, saboda haka ku bar su. Mun fahimta? Shine wannan ayan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Muna da lokaci? Muna da 10? Tayyib. To Allah ya ce mana walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, ko? Haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma, kowace al'umma mun aika mata da wani ɗan aike. Ani ibudullah, saƙon da yake zuwa da shi shine ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci gumaka. Duk wata al'umma Allah ya aika mata da manzo da saƙon cewa ku waɗannan mutane, ni manzon Allah ne, na zo muku da saƙon Allah cewa ku bauta masa shi kaɗai. Dukkan gumaka da ababen bauta da kuke bauta ma kuma ku bar su. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo ya tarar da mutanen shi da baban shi suna bautan gumaka. Qala afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamuna fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa wallazi yumituni thumma yuhyin wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi. Bayan ya kira su a bayyane da ɓoye, ya ware mahaifin shi kaɗai a keɓe, ya kira shi, ya yi masa a gaban mutane da mutanen gaba ɗaya sun ƙi ji. Sai ya ce to inni bari'un, ni ɗin nan na barranta daga duk abin da kuke yi da allolin kuɗin nan, dukkansu sun zama abubuwan ƙina sai Allah shi kaɗai ba shi ne ba abin ƙina ba. To Annabi Ibrahim da mahaifinsa ya rasu yana ta roƙon Allah, Allah ka gafarta wa mahaifina, ka gafarta wa mahaifina. A ƙarƙashin wannan aya Ibn Kathir a cikin tafsiri, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, Allah ka gafarta wa mahaifina, lalle ya kasance cikin batattu. Wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kada ka kunyata ni ranar da za a tashe su. Ƙarƙashin ayan nan Ibn Kathir ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama Annabi Ibrahim zai hangi mahaifinsa gashi can ƙura ta buɗe shi, fuskarsa ta yi baƙi ƙirin, yana cikin mummunan yanayi. Sai ya zo ya samu Allah, ya Allah, ban roƙe ka cewa kada ka kunyata ni ranar alkiyama ba, wani kunyatawa ya wuce wannan halin da mahaifina yake ciki? Sai Allah ya kalli Annabi Ibrahim sai ce, ya Ibrahim, kaga wannan aljannar tawa, wallahi babu wanda zai shige ta sai cikin mutanen tauhidi. Annabi Ibrahim fa bai san da wannan ba, mu Allah ya sanar da mu ta hannun Annabi Muhammad. Annabi Ibrahim sai ya je zai gani, mu Allah ya gaya mana ga daga cikin abin da zai faru, saboda babu abin da Larabawa mushrikai suka ƙaryata kamar as-sa'a, kiyama, da tashin mutum bayan ya mutu. Har suke cewa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, har dan adam ya zo yake buga mana misali, ya manta halittarsa fa, yana cewa qala man yuhyil idama wa hiya ramim, wane ne zai raya wannan kashin bayan ta rube, ta rududduge, ta lalace, yana murzawa, waye zai haba, waye zai la ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wannan da yi ta karon farko shine yau zai ƙara dawo da ita. Mu a zamanin nan bai kamata ka yi shakka ba ma. Yau kana da wurin baku misali, suka ce aiza kunna turaban, aiza mitna wa kunna turaba zalika raj'un ba'id. Ko Allah a gaba yake ce mana qad alimna ma tanqusul ardu minhum, mun san abin da ƙasa take cinyewa daga su. Wa indana kitab, a wajen mu akwai wani littafi, a wajen mu akwai wani record book, Hafiz mai kiyayewa, ya kiyaye komai. Kamar yanzu kai a kwamfutar nan, in na zauna na yi rubuta abu, na yi saving ɗinsa as document, ko sai na zo sai na yi printing ɗinsa, sai na baka, sai ka kama, sai ka me, sai ka yayyaga shi. Shin zan iya sake yin wani ko ba zan iya sake yin wani ba? Ko kuma document ɗin nan shafukansa 50 ne, sai ka cire 20, kuma akwai index ko? Sai na duba sai na ga wanda ka cire, inda na qad alimna ma tanqusul ardu minhum, mun san abin da ka lalata a document ɗin nan. To haka Allah ya ce a jikinku mun san abin da ƙasa ta cinye, kuma za mu maido ku yanda kuke a karo na farko. Wanda yake zamanin nan ya kamata ya kasa fahimtar wannan? Eh, bai kamata ya mana wahalar fahimta ba. To Annabi Ibrahim halin da zai shiga kenan da mahaifinsa, saboda an aiko masa da ɗansa a matsayin manzo, ya ƙi ya yadda, ya ƙi ya yi imani, ya yi girman kai. Allah zai ce Ibrahim, wannan aljanna ta babu mai shiga sai mutanen da suka yi aikin da suka cancante ta. Shi yasa Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ba dukiya da za ta yi amfani, babu yara da za su yi amfani. Ma aghna anhu maluhu ko ma kasab. Abu Lahab yana alfahari, gani da dukiya, gani da yara. To Allah ya ce ma aghna anhu maluhu, dukiyarsa gobe kiyama ba za ta. Kuma wannan suran ita ma tana daga cikin mu'jiza a Qur'ani. A farkon al'amarin musulunci ne aka yi wannan ko inda musulunci ƙarya ne da Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara Quraysh, sai ya hau dutsen Safa, sai yake ce musu, yaya kuke gani in na ce muku ga maƙiyi zai zo muku da safe ko zai zo muku da yamma, shin za ku yarda da ni ko ba za ku yarda ba? Sai suka ce, a za mu yarda da kai mana. Annabi Muhammad ba bai taɓa musu ƙarya ba. Bal su suka sa masa al'amin, in suka kawo masa dukiya, yanda suka kawo haka za su zo su karɓe ta, ba canjawa. Bai taɓa musu ƙarya ba. Ya ce, to tun da za ku gasgata ni a can, to ina gaya muku cewa Allah ya aiko ni in muku gargaɗi gabanin wata azaba mai raɗaɗi. Sai Abu Lahab sai ya zo yana haka, alihada jama'atana, don wannan saƙon ne ka tattara mu da safen nan? Sai ya ce tabban laka. Shine sai Allah ya ce wannan hannun nashi da yake yi ɗin nan ko, to tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, hannayensa sun taɓe, shi ma ya taɓe. To bari ku ji yanda wannan surar ta zama mu'jiza. Inda a ce Qur'anin nan ba daga Allah yake ba, Abu Lahab zai ce to bari in ƙaryata Muhammad, to na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ba al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana kankare duk abun da aka yi kafin shi ba, to na musulunta kenan, sai a soke surar. Amma ya musulunta? To wannan rashin musuluntan shi ya ƙara tabbatar da cewa eh, Qur'anin nan daga Allah yake. Mun gane saƙon? Ani ibudullah. Allah ya ce mun aika da manzo a kowace al'umma cewa su bauta wa Allah, wajtanibu taghut, faminhum man hadallah. Cikin su akwai wanda Allah ya shiryar da shi, ya datar da shi, ya karɓi saƙon Allah, saƙon manzannin nan. Wannan Allah ya faɗa ne domin ya kore ƙaryar da suka yi a ayar da ta zo kafin wannan. Wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Wanda suka mushrikai suke cewa da Allah ya so ma abadna min dunihi min shay, da ba mu bauta ma wani ba koma bayan shi, nahnu wala aba'una, mu da iyayenmu, da Allah ya so da duk ba mu yi ba. Sai Allah ya ce fa minhum man hadallah, domin ya nuna maka cewa waɗanda suka shiryu saboda manzannin da ya aiko ne. Amma da ya tashi bayani akan wanda suka ɓata sai ya ce wa minhum man haqqat alaihi dalala, cikin su kuma akwai wanda bata ta tabbata a kansu saboda dalilai masu yawa na abubuwa da hanyoyin bata da suka bi. Saboda haka duk wanda aka aiko masa da mai gargaɗi, aka aiko masa da manzo, Allah ya yanke masa uzuri. Allah ka sa mu karɓi wannan saƙo, mu mutu kuma muna musulmi. Annabawan Allah cikin addu'o'insu, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka karɓi raina ina musulmi. Har annabawa suna wannan addu'a. Har annabawa suna wannan addu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.